بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau karatunmu na tara kenan daga cikin wannan fanni na ilimin usulul fiqh, wanda muke bitan wannan littafi na ɗaya daga cikin littafan wannan fanni mai girma. Fannin littafin da muke karantawa kamar kullum shine Qurratul Ain bi sharhi waraqati Imam al-Haramain, wanda al-Imam al-Hattab ya rubuta, wato Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahman al-Hattab al-Maliki. Shi kuma Waraqat, kamar yadda muka gabatar, wanda ya rubuta shi shine Imam al-Haramain al-Juwaini, Abdul Malik ibn Abdullah ibn Yusuf. A yau karatunmu za mu ci gaba da bayani ne akan al-haqiqatu wal majaz. A karatun da ya gabata mun yi ishara a gurguje akan wasu marahil wanda kalma take wucewa da shi kafin a zo kanta. Wato mun yi magana akan cewa da farko akwai alwad'u, na biyu akwai al-isti'malu, na uku akwai alhamlu. Wanda a taƙaice abin da waɗannan abubuwan suke nufi shine, wato kowane abu da kake gani ana furta shi, da farko akwai alwad'u, wato sai da aka sanya kalmar nan aka sa mata, wato kowane abu sai da aka samar masa da suna, wanda sunan nan zai zama kamar ramzi ne, duk sanda aka faɗa wannan sunan yana tunatar da mutum ga abin da ake nufi. Kamar misalin sanda aka haifi yaro, yaron nan yana na a yaro, ko an sa masa suna ko ba a sa masa suna ba, amma daga baya sai a sa masa Abdullahi ko a sa masa Ibrahim ko a sa masa Ahmad. Haka idan aka sa masa wannan sunan kuma, duk sanda aka kira wannan sunan ana nufin shi ne, wanda baya da alaka da wannan sunan sai kawai an haɗa su ne. So wannan abin shi ake cewa alwad'u. Baya ga alwad'u kuma akwai abin da yake na gaban shi, shine al-isti'malu, amfani da wannan kalma. To wannan amfani da kalma din a nan ne ake sha bamban, domin wani lokaci mutum idan zai amfani da wannan kalman yana iya amfani da ita a matsayin yadda aka sa ta tun farko, wato sanda ya kira Abdullahi ɗin nan yana nufin yadda aka sa masa ne, amma zai iya kira shi da zai iya ya faɗi sunan Abdullahi din ba yana nufin a yanda aka sanya masa ba, majazan ne, wato yana nufin Abdullahi bawan Allah. Kaga kowane ɗan adam bawan Allah ne. A nan sai ya ce Abdullahi, ba yana nufin da suna na wad'u ɗin nan ba, yana nufin shi da wani ma'anan ne daban. Wannan shine marhala ta biyu. Marhala ta uku kuma ita ce alhamlu. Yanzu bayan an yi alwad'u, wato an sanya sunan nan, sannan kuma wani ya zo ya yi isti'malu, sai ya faɗa wannan sunan, ya yi istimali da shi. Kai kuma mai sauraro, ta yaya ka ɗauki wannan abin da ya faɗi ɗin? To wannan shine shi kuma ake cewa alhamlu. Wannan a taƙaice wannan zai zama shine muqaddima na karatunmu na yau, wanda za mu shiga shine bayani akan alhaqiqatu wal majaz. Malamin a cikin littafin nan nasa yake cewa: fal haqiqatu ma baqiya fil istimali ala mawdu'ihi. Haqiqa shine abin da aka yi amfani da shi, isti'mal, mutuna isti'mal, yace ma baqiya fil isti'mal, abin da ya dawwama wajen isti'mal, wato marhala ta biyu ɗin nan, ala mawdu'ihi, akan yadda aka sa masa, wato marhala ta farko ɗin nan. Wato marhala ta biyu ta biyo bayan marhala ta farko kamar yadda ya kamata, kuma ta yi biyayya gare ta. Wannan shine ake cewa alhaqiqa. Wato sanda aka ce ma wannan littafin namu suna alkitab, haka aka sanya masa, sannan kuma lokacin da na zo na ce kitab, ya zama wannan ɗin nake nufi. To wannan shine ake cewa alhaqiqa. Wannan ta'arifin malamai suna magana akan shin wannan ta'arifin daidai ne ko ba daidai ba ne. To da yake mazhaban malamai ɗin ya kasu kashi-kashi, shi yasa ta'arifin shi ma ya kasu kashi-kashi. Saboda wasu suna ta'arifin suna cewa wato haƙiƙa ba ma baƙi ala mawdu'ihi ba ne, ma baƙi ala mastuliha alaihi ne, wato abin da ya dawwama akan yadda aka yi istilahin sa akan sa. Domin haƙiƙa ɗin, kamar yadda za mu gani, haƙiƙa ya kasu kashi uku ne a wajen wasu malamai, wajen wasu ma sun ce huɗu ne, wasu kuma suna ganin haƙiƙa ne kaɗai, bata kasu zuwa gida ko ina ba, sai kuma majaz a gefe. Wato abin da wannan karatun yake nufi shine haƙiƙa.
Akwai wajen malamai da suke rarraba su, suka ce akwai alhaqiqatu shar'iyya, akwai alhaqiqatu lughawiyya, akwai alhaqiqatu urfiyya. Wato ita haƙiƙa ɗin nan akwai wanda a wajen indal wad'i haka take, shine ake cewa alhaqiqatul lughawiyya. Sannan akwai wata haƙiƙa ita kuma a shar'iyya, wanda a wajen malaman shari'a ko a wajen shari'ar musulunci gaba ɗaya wannan kalmar ga abin da take nufi. A wajen wasu, so wasu suna ganin cewa wannan ita ma haƙiƙa ce, ita ce ake cewa almanqula. Sannan akwai kuma alhaqiqatul urfiyya, ita ta saba da alhaqiqatul lughawiyya, amma ta hanyar cewa yadda mutane suka saba amfani da wannan abin. Shine Imam al-Qarafi yana bambantawa, yana cewa al-haqiqatul urfiyya din ma kashi biyu ne: akwai al-urfiyya al-amma, akwai al-urfiyya al-khassa. A taƙaice, in ba gane ba, insha Allah za mu ƙara bayani yadda za a fahimce shi sosai sosai. Wato da farko, al-haqiqatul lughawiyya shine al-haqiqatul wad'iyya wanda ainihin karatun mu yake akai. Al-haqiqatul lughawiyya kaman kitab da na ba da misalin sa, kaman asad, zaki. Idan aka ce asad, zaki, ana nufin wannan dabban nan na cikin daji wanda yake farauta, wanda kowa ke tsoronsa. To kaga wannan alhaqiqatul lughawiyya kenan. To akwai kuma alhaqiqatul shar'iyya. Wannan wato a lugha ba haka yake ba, amma a wajen malaman shari'a haka yake. Bi ma'ana, misali ka kalla kaman as-salatu, sallah. Sallah a wajen malaman shari'a, idan aka ce sallah, ana nufin wannan ibadan nan ne wanda ake yin alola kafin a fara ta, sannan kuma in an zo za a yi kabbaran harama, za a yi wa ruku'u, sujada da sauransu. Wannan shine sallah a wajen malaman shari'a. Saboda haka haƙiƙa ne a wajen malaman shari'a, amma a wajen malaman lugha ba sallah ba haka take nufi ba. Idan aka ce as-salatu, ana nufin addu'a ne, addu'a. Kaga a nan alhaqiqatul lughawiyya ya saba da alhaqiqatul shar'iyya. Haka akwai alhaqiqatul urfiyya. Alhaqiqatul urfiyya kuma ita ce wanda urfin mutane suka saba a kansa. Kaga misali, idan aka ce dabbatu, dabba. Dabba a ka'ida na malaman larabci, a ka'ida na watsu, shi alhaqiqatul urfi, al-dabbatu abin da take nufi dukkan abin da yake tafiya akan doron ƙasa, ko kuma dukkan abin da yake a saman doron ƙasa, shi ake ce ma addabba. Saboda haka insan, mutum, yana cikin nau'i na dabba. Dabbobi da muka sani mu ma muna suna cikin nau'i na dabba. Bishiyoyi da sauransu, duk wani mai rai wanda yake saman abin nan ana ce masa dabba. A kaga a nan wannan shine alhaqiqatul lughawiyya, amma urfin mutane, wato al'adan mutane, ya canza ma wannan kalmar ma'ananta. Sai suka koma duk in suka ce dabba suna nufin dabbobi ne banda ɗan adam. Wasu kuma ma a wasu ƙasashen idan suka ce dabba suna nufin jaki ne. Wasu kuma a wasu ƙasashen kamar Misra, idan suka ce dabba suna nufin doki ne. Haka wato yana magana, in na ce Misra yana nufin a zamanin da ne, ba a yanzu ba. So waɗannan su ne haƙa'iq guda uku wanda sashi ne na alhaƙiƙa. Akwai alhaƙiƙatul lughawiyya wanda ita ce alwad'iyya, akwai alhaƙiƙatul shar'iyya, akwai kuma alhaƙiƙatul urfiyya. Sannan al'urfiyya din kuma ya kaskashi biyu ne. Akwai al'urfiyya al'amma, shine misalin da na kawo. Ɗayan daga cikin misalin sama akwai al-gha'id. Al-gha'id, idan aka ce al-gha'id ana nufin bayan gida ne da Hausa, amma a ƙa'ida na Larabci idan aka ce al-gha'id ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da ake nufi da shi shine wani waje wanda saƙo ne wanda mutane ba za su ganka ba, to sai aka kira abin da ake yi a wannan wajen da wannan sunan. Kamar yadda mu ma a Hausa muke cewa bayan gida, maimakon mu kira shi da asalin sunansa, domin kawai saboda muna zuwa bayan gida ne mu yi wannan abin, sai muka ce masa bayan gida, muka kira shi da sunan wajen da ake yin shi, ba da sunan shi na ainihi ba. Wannan duka sashi ne na alhaqiqatul urfiyya. Sannan na ce akwai al'urfiyya al-khassa. Al'urfiyya al-khassa shi kuma shine wanda wasu mutane, mutum 10, mutum 20, mutum 100, mutum yan kaɗan dai na wasu gari ko na wani waje, sai su je su ce su ittifaki, su ce su idan suka ce kaza ga abin da suke nufi da shi, idan suka ce kaza ga abin da suke nufi da shi. Wannan shine ake cewa al'urfiyya al-khassa. Kamar misali malaman nahawu idan suka ce alfa'ilu, abin da suke nufi da shi ismun marfu'un taqaddamahu fi'il, haka wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'l. Idan suka ce al-fi'lu kuma ga abin da suke nufi da shi. Sabanin idan ka je wajen sauran mutane, idan ka ce alfa'il ana nufin wanda ya aiki kawai, ko wani irin aiki ne, ba dole ya zama ismun marfu'un ba. Haka wannan a taƙaice kenan. To shine ake cewa idan ta'arifin nan da muka kawo, wato alhaqiqatu ma baqiya fil istimali ala mawdu'ihi, idan ana nufin haƙiƙa ba su kasu zuwa wannan karkasuwan ba, To wannan tarifin yayi. Amma idan ana nufin sun kasu zuwa wannan karkasuwan, to ba zai yiwu a kira tarifi, a kira haƙiƙa da wannan tarifin ba, sai dai a ce mai ma baqiya fil istimali ala mastuliha alaihi, wato abin da ya tsaya wajen istimal akan yadda aka sanya masa. Wannan a taƙaice karatunmu kenan. Akwai abin da yake da muhimmanci mu gane a daidai nan, shine so da yawa abu yakan zo a cikin Alkur'ani, misali sai kaga kalima ta zo, misali sai Allah subhanahu wataala ya ce wa aqimis salata li dhikri, ku tsayar da sallah domin ambatona. Anan yaya ya kamata mu ɗauki sallah, as-salatu ɗin nan? Za mu ɗauke ta a matsayin ma'ana hal lughawi ne, ko ma'ana hal urfi, ko ma'ana hal shar'i? Alhamdulillah, babu wani ma'anan urfi a daidai wannan wajen. Muna da magana biyu ne kaɗai, ko dai mu ɗauke ta a al-ma'ana lughawi, ko kuma mu ɗauke ta a al-ma'ana ash-shar'i. To wanne ne za mu ɗauka a nan? Malamai suka ce idan a cikin shari'a muka samu karo na wannan, domin idan muka ɗauke ta a matsayin ma'ananta na lugha, misali wa aqimis salata, sai a ce fassarar shi shine wa aqimid du'a, aka yi addu'a. Amma idan muka ɗauke ta a matsayin na ma'ana na shari'a, sai mu ɗauke ta a matsayin ka da sallah. To wanne za mu ɗauka? Kaga an samu karo na fahimtar juna a cikin wannan. Aka ce malamai suka ce to idan haka ya faru, abin da za mu fara shine mu ɗauke ta da ma'ananta na shari'a, domin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne ya mana bayani na shari'a, ba ya mana bayani na larabci ba. To idan ya zama kuma saɓanin tsakanin ba tsakanin shari'a da sauran biyun ba ne, a tsakanin biyun ne da junansu, misali tsakanin alhaqiqatul lughawiyya da alhaqiqatul urfiyya, wanne za mu ɗauka? Malamai suka ce shi ma a nan za mu ɗauki, duk da dai akwai saɓani, amma mafi yawan sun ce za mu ɗauke ta a ma'anan alhaqiqatul urfiyya ne, wato a ma'anan da malamai ko mutane suka saba da ita. Matukan wannan urfin al'urful am ne, wato urfi ne, al'ada ne na dukkan mutane, ba na wasu sashi na mutane ba. Saboda Allah subhanahu wataala yana magana da mutane akan yadda suka saba fahimtar kalmomi, ba akan yadda ainihin su suke a wad'u ba. Wannan a taƙaice kenan. Akwai yana da muhimmanci mu ɗan yi ishara zuwa ga wani babi wanda duk da bai zo a cikin wannan karatun ba, ko a wannan littafin ma gaba ɗaya, amma dai babin yana da alaka da wannan wajen kuma yana da muhimmanci, so ishara ce kaɗai za mu yi. Babin ana ce masa babu ikhtilafi ko ta'arudu muqtadayat al-alfaz. Ta'arudu muqtadayat al-alfaz, idan ma'anan kalma ya zo ya yi karo da juna, ma'ana na kalma ya zo ya karo da juna, ya za a yi da wannan kalma ɗin? Wato ko dai ya nufi kaza ko ya nufi kaza, ya ya kamata ka ɗauke shi kai a wajenka? A nan ta'arud ɗin, wato karo ɗin, saɓawa da juna ɗin ya kasu kashi biyu: ko dai ya zama al'aslu ta'arada ma'al far'i, ko kuma alfar'u ta'arada ma'al far'i. Shi ida ko ta'arudul asli ma'al asli, ko ta'arudul asli ma'al far'i, ko ta'arudul far'i ma'al far'i. Wato ko dai far'i, asali ya saba da asali, kamar yadda muka gabatar da misalin kenan, alhaqiqatu al-shar'iyya wal haqiqatu al-urfiyya wal haqiqatu al-shar'iyya. Idan wa'annan suka haɗu suka yi karo da juna, shine ta'arudul asli ma al-asli. To kuma mun gabatar da yanda ake gabatarwa, sai ka gabatar da al-haqiqatu shar'iyya, sannan al-haqiqatu al-urfiyya, sannan al-haqiqatu al-lughawiyya a ƙarshe. To akwai kuma ta'arudul asli ma al-far'i, wato asali ya saba da urfi. Misali haƙiƙa sai ya saba da majazi. Wannan lafazin da ya zo Alqur'ani, ko dai ka ɗauke shi a haƙiƙa ko ka ɗauke shi a majazi. Kuma ka sani cewa haƙiƙa yana gaba da majazi, haƙiƙa shine al-aslu, majazi shine far'i. A nan kowa malamai duk sun ce ka gabatar da alhaƙiƙatu akan alfar'u, sai dai idan ka samu wani dalili da ya nuna maka cewa far'u ɗin nan, wato majazin nan, shi ake nufi. To kuma haƙiƙa ba ita ce kaɗai al'aslu ba, akwai wasu abubuwa da suke da yawa da suke aslu. Misali idan da za a sami ta'arud tsakanin at-takrar wal ta'sis, misali lafazi ne sai ya zo, umarni ne ya zo maka so biyu. Umarni aka ce maka kawo min ruwa, kawo min ruwa.
Kaga an maimaita maka wannan, aka ce kawo min ruwa, kawo min ruwa. Wannan umarnin ya zaka ɗauke shi? Kana da daman da zaka ɗauki umarni na biyun nan a matsayin sabon umarni ne, ana nufin ka kawo ruwa sau biyu. Kana kuma iya ɗaukan wannan ma'anan a matsayin a'a, kawai an maimaita umarnin farko ne. A nan wanne zaka gabatar? Shin zaka ɗauki umarni na biyun a matsayin sabon umarni ne, shi ma ka yi ka kawo ruwa sau biyu, ko zaka ɗauke shi a matsayin maimaita umarnin farko ne? Malamai suka ce a'a, a nan zaka gabatar da aslu ne akan far'u. Aslu kuma shine kalma, kowane lafazi yana da nashi sabon ma'anan. Saboda haka da aka ce maka kawo ruwa, aka sake ce maka kawo ruwa, ana nufin ka kawo ruwa biyu ne. Sai idan ka ga yanayin wanda ya umarnin nan, ko ta wani lafazi ko ta wata hanya ko a fuskan shi, ka gano cewa yana nufin maimaita umarnin farko ne, a nan sai ka ɗauke shi akan haka. Akwai idan da za a sami itlaqi da taqyidi, shi ma irin wannan ne. Al-itlaqu ana wato mutlaqin abu ana gabatar da shi akan taqyidu. Wannan haka akwai wasu 'yan masail da suke da alaka da wannan. Abu na gaba shine iza ta'arada al-far'u ma al-far'i, shi kuma far'i ya saba ma far'i, shi ma wannan suna gabatar da farko ana gabatar da takhsis, da yake shi in ba mu kawo misalan da yawa ba ne, amma dai akwai takhsis ko a ce alkhas wal am. Alkhas wal am su ma da asli ne da far'i. Al'am shine asli, alfar'u shine alkhas shine far'i. Idan da za su yi karo da juna, kaga zaka gabatar da al'amu ne akan alkhasu. To a nan idan da kuma zai zama ka sami karo tsakanin wannan ma'anan da ta zo, ko dai ka ɗauke ta a matsayin majazi wanda shi ma far'i ne, ko kuma ka ɗauke ta a matsayin takhsisi, ko kuma ka ɗauke ta a matsayin istisna'i misali, to wanne za ka gabatar akan wanne? Malamai suna cewa ka gabatar da ikhtisas ne ko takhsis ne, domin takhsis idan ka ɗauki misali littafi, sai aka ce maka kawo min littafi, kaga a ka'ida kowane irin littafi za ka iya kawowa. To sai in ka kawo littafin Waraqat misali, ka yi takhsisin wannan ma'anan ne. In kuma ka je ka ɗauko wani yaro mai hazaƙa wanda saboda hazaƙan shi har ana iya sifanta shi da littafi, ka ɗauke maganin nan a matsayin majazi. To a nan wanne ya fi kamata ka yi? Aka ce ka yi taksisi ne, ka ɗauko kowane irin littafi a matsayin ka yi taksisin kalman kitab, saboda wannan taksisin idan ka yi shi ka ɗan rage akwai wani sashi na ma'anan ainihin abin da ake nufi. A taƙaice wannan shine ake nufi da alhaƙiƙa da kuma ta'arud ɗin da ke tsakaninsu da majazi. Sannan sai ya ce wal majazu ma tujuwiza an mawdu'ihi. Majazi kuma shine abin da aka kautar da shi daga ainihin mawdu'insa. Wal majazu wal haqiqatu imma lughawiyya wa imma shar'iyya wa imma urfiyya. Wal majazu imma an yakuna bi ziyadatin wa aw nuqsanin aw naqlin aw isti'ara. Yace shi majazan nan da muke gani yana da kashi-kashi. Majazi yana iya yiwa ya zama da ƙari ne, yana iya ya zama da ragi ne, yana iya ya zama da ɗauke abu ne ko aro ne daga wannan wajen zuwa wannan wajen. Duk da bayanin na majazi ɗin yana da ɗan yawa kaɗan, amma za mu taƙaice shi a gurguje saboda mu samu mu gama shi a yau insha Allah. So majazi ya ce akwai majaz bil ziyada, akwai majazi wanda da ƙari yake zuwa. Misalin sa shine Allah subhanahu wataala yana cewa laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Laisa kamithlihi shay, Allah bai da kama. A wannan zaka ga inda zaka bi kalmomin haruffan nan ɗaya bayan ɗaya, zaka gano cewa akwai ƙari a cikin wa'annan kalmomin da aka faɗi. Wannan ƙarin kuma majazi ne, ba haƙiƙansa ba ne, domin an ce ne laisa, babu, kaf, kaman, mithlihi shi ma kaman, ko wato babu kaman kwatankwacin Allah subhanahu wata'ala, babu kaman kwatankwacin Allah subhanahu wata'ala. Kaga a wannan idan ka faɗe shi ka kuma kula da kyau, wannan ma'anan abin da kake faɗi ya kusa shirka ne, domin kaman kana cewa ne shi kwatankwacin Allah babu kaman shi. A haka kaman ka tabbatar da cewa Allah na da kwatankwaci, amma shi wannan kwatankwacin nashi kuma babu wani kaman shi. Shine ma'anar laisa kamithlihi shay. Sai malamai suka ce a'a, kafin ɗin nan wanda ita take ba da kamanceceniyan, to ita ziyada ce, ƙari ce, majazi ne na ziyada. Saboda haka zaka cire ta ne wajen ɗaukan ma'ananka, sai ka ce laisa mithlahu shay, babu wani abu da ya kama da shi. Wannan shine misalin almajazu bi ziyada. Sannan akwai almajazu bin nuqsan, majazi da nuqsani, wato da ragi. Misalin sa shine was'alil qarya, Ka tambayi garin nan. Wannan a nan majazi ne da nuqsan, wato an cire wata kalma a cikin wannan jumlar da ake so a faɗi. An ce ka tambayi wannan ƙaryan, wannan garin. Abin da ake nufi shine was'al ahlal qarya, ka tambayi mutanen garin. Sai aka share ahl saboda an san zaka iya ganewa. Sannan daga cikin majazi akwai misali almajazu bin naqli, majazi wanda ake amfani da shi daga cirowa a ɗauko ma'anan daga wani waje kawai gaba ɗaya a baiwa wani wajen. Ya ce misalin sa kal gha'it fi ma yakhruju min al insan, kaman gha'it akan najasan da ke fitowa daga jikin mutum ana ce masa al gha'it, amma asalin kalman kamar yadda muka gabatar a bayanin al haqiqatul urfiyya misali akwai ainihi na wajen da ake yin wannan abin ne, ba na shi abin da ake fitarwa ba. Ya ce sannan akwai almajazu bil isti'ara, akwai majazi na aro, shi kuma kayi aro ne gaba ɗaya daga wannan wajen zuwa wannan wajen. Misalinsa shine jidaran yuridu an yanqadda, jidaran yuridu an yanqadda, wato gini ne yana son ya faɗi, gini yana son ya faɗi. Ya za a yi gini ya so? Gini bai da zuciya, bai da ƙwaƙwalwa, bai da wani tunani, ba yadda za a yi ya so kaza ko ya ƙi kaza. Saboda haka wannan da kace jidaran yuridu an yanqadda, wato gini da yake son ya faɗi, kana ne ana nufi ne cewa gini da ya kusa faɗi, ba ya so ya faɗi ba. A taƙaice wannan shine karatunmu na tara wanda za mu tsaya a nan cikin bayani na hakika da majaz insha Allah. Karatu na gaba insha Allah za mu yi bayani akan menene al'amru da annahyu, menene abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da shi idan ya faɗe shi, da sauran bayanan da suke da alaka da shi. Allah ya ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon saduwa a karatu na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.